Masu kallon mu, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na kasuwancin mu a yau. Shirin kasuwancin mu a yau, kamar da ka sani, shi ne da ke sanar da ku yadda kasuwar ke kasancewa, musamman yayin da muke gayyato manya-manyan 'yan kasuwa da ma ƙanana domin yin bita da sharhi akan al'amuran da suka shahara kai. Musamman kuma lokaci mukan gayyato masana tattalin arziki domin tattauna akan maudu'in da muka ɗauko a wannan ranar. Kamar da ka sani, sunana Abdulbasit Haruna, wanda na saba kasancewa da ku a cikin wannan shirin, kuma yau ma ina tare da bako a cikin zauren shirye-shiryen namu. Sai da zamu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin na kasuwancin mu a yau zai dora. A dakace mu. Barkan da masu kallon mu cikin shirin na kasuwancin mu yau. Kamar da kuka sani, na gaya muku ma ina tare da bako wanda mun taɓa kasancewa shi a cikin wannan shirin kamar da kuka saba, kuma shirin da ke sanar da ku duk yadda halin kasuwanni ke ciki da dama irin wato yanayin da 'yan kasuwa ke fuskanta da ma nasarori, mukan tattauna akan haka. Kuma a daidai wannan lokaci zan yi wa bakon nawa barka zuwa, barka zuwa cikin wannan shiri, Alhaji Shamsu.
So barka da su, Malam Abdulbasit.
Kwana biyu, ya ibada?
To wala alhamdulillahi, ya rayuwa?
Ya Jarabawa kuma?
To wala alhamdulillahi.
To Allah ya taimaka, Allah ya bari sa.
To amin summa amin Allah.
Ka san wancan lokacin da ka zo mun dan tattauna, sai dai lokaci bai ba mu dama kamar yadda ya kamata ba. To yau za mu tattauna kan wato musamman abin nan da ya shafi na'urar nan ta POS, wanda kamar da muka sani tana ɗaya daga cikin na'urar da aka fi amfani da ita a daidai wannan lokaci, wanda kuma sana'ar ta POS ana ganin cewa ta ji hankalin mutane da yawa, musamman ma matasa, wanda kuma ana ganin cewa a kowace shekara akan haɗa wato tiriliyoyin kuɗi wanda ake ganin cewa ta hanyar kasuwanci na shi kansa na'urar ta POS, wanda kuma mun ga yadda matasa da dama abin ya kawo musu wato aikin yi, wanda da mutane za a ga matasa da yawa ba su da aikin yi, amma kan sana'ar ta POS za ga cewa yanzu ba mata ba, ba maza ba, ma 'yan kasuwa ba, kowa yanzu ya samu dama da jari, za a ga kafa umbrella yana ci gaba da wato yin kasuwancin ta na POS, wanda a Najeriya yanzu an maida abin kamar wani duk wanda yake da POS tamkar wani banki ne yanzu. Za a fara magana tun daga lokacin da aka fara matsalar nan ta rashin kuɗi ta cashless policy, kafin ma mu kawo matakin yadda matasa suka samu aiki ta wannan na'ura ta POS, kafin ma yanzu mu dawo lokacin nan da yanzu aka ce a ci gaba da kashe tsoffin kuɗi. Ya kake ganin ita kanta wannan sana'a idan muka duba a wannan lokacin da ake ta fama da rashin kuɗi a hannun mutane, wani irin ƙalubale ko kuma wani irin nasara musamman wayannan masu sana'a ta POS suka samu a daidai a wannan lokacin?
To alhamdulillahi, dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da kuma amincewansa ya ƙara ba mu ikon halatta ko kuma zuwa wannan gidan TV mai tarin albarka, wato Kaftan TV, wanda idan masu kallo suna bibiye da mu a wancan satin ko kuma in ce wancan lokacin, na taɓa kasancewa a cikin wannan gidan TV, kuma yau ma gashi da yardan Allah kuma na sake dawowa. Wannan wani maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, abin da ya shafi harkan na'ura na POS. So na'ura dai na POS, abin da muka sani kawai shine ya kawo wani sauye-sauye da kuma wasu ayyukan ci gaba da wanda ya shafi a cikin al'umma baki ɗaya. Wato idan ka duba da tasirantuwan POS a cikin al'umma, in ka duba da yadda mutane suka ɗauki harkan banki, za ka samu an sha wahala sosai.
Sosai.
Matuƙar wahala aka sha, wanda in za ka je ka ajiye kuɗi a banki, to dole sai ka je, in za ka saka kuɗi a banki sai ka je, sai ka shiga cikin banki. Idan kana da wani matsala sai ka shiga banki. In za ka buɗe account sai ka shiga banki. So yau sai gashi wannan na'ura na POS sai gashi ta ɗauke wasu adadin kaso mai yawa na cikin ayyukan nan da ake gabatarwa na POS ɗin, wanda in dan ban manta ba, ita na'urar mashin ɗin an yi programming ɗinta wadda za ta yi abubuwa da yawa.
Kana zaune, shi mai wanda aka fi sani da POS attendants ɗin ko zai iya buɗe maka account, zai iya tura maka kuɗi, zai iya cire maka kuɗi, sannan kuma za ku iya harkan kai abin da ya shafi harkan bills ma ko wani utilities gaba ɗaya yana iya biya maka. Kaga an samu sauƙi sosai. Yanzu idan ba wasu manya-manyan matsaloli ba, bai cika sa mutane su shiga cikin banki ba. Wani ma ya gwammace gaba ɗaya duk wani bukatansa gaba ɗaya a gurin mai POS. Wannan a taƙaice kenan wanda tasirantuwa da kuma amfanin POS ɗin ga cikin al'umma. So kayi magana akan cewa lamarin POS, ci gaban shi, nasararsa da kuma alakanta shi da yanayin rashin kuɗi na wancan lokacin. So gaskiya idan muka ce duk wani wanda ya sana'an POS gabanin wannan cash policy da aka kawo, zan ga cewa ya yi shi ne wani lokaci ne wadda ya fi samun sauƙin gabatar da aikin. Me yasa na ce ya fi samun sauƙi? Saboda lokacin kaga ba shi da matsalan kuɗi a hannunsa. Misali, yanzu za ka ga sana'a ce wadda idan kana da ɗan jarin kaɗan kaɗan wanda za ka iya yin ta don ka rufa ma kanka asiri. So ba sai lallai kana da jari mai yawa ba, kuma sannan ba wai lallai sai kana buƙatan wasu abubuwa da yawa kafin ka fara sana'a ba. Wanda yake da ₦100,000 ko kuma 150,000 har 50,000 ma kana iya fara sana'a da shi, musamman idan ka samu ita na'urar mashin ɗin da za ka yi amfani da ita. So sai ga shi a wannan lokacin da aka kawo matsala na issue na cash policy, sai ya takaita lamarin kuɗi a hannun mutane. Sai ya zama na cewa da idan zaka iya zuwa ka samu ₦150,000 ka zo ka raba mutane, wanda yake son ya cire kuɗi 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, ka rarraba masa, ka samu naka riba wadda zaka magance wasu matsaloli da shi. Sai gashi kuma ya zama na cewa akwai issue na cash policy, kaga kenan babu wannan kuɗin. So ya jawo dalili mai yawa sanadiyan mutane da yawa, miliyoyin mutane su rufe kasuwan ba don suna so ba, saboda dan ba su da hanyar da za su iya samar da wannan kuɗin. So kaga kenan idan babu kuɗi, sannan kaga babu POS, babu wanda zai zo wajen ka da baka da kuɗin da zaka bashi. So sannan kuma ba ma kaɗai masu POS ɗin ba, kaga waɗanda suke banki ma gaba ɗaya, hatta da bankunan masu ma ba su da kuɗi a hannunsu. To kaga kenan wannan issue na cash policy gaba ɗaya ya taɓa POS, sana'an POS gaba ɗaya in ce ya kai su ƙasa gabaki ɗaya. To idan muka dawo kuma wannan karan da aka samu canji, wanda aka ce an ba da dama wasu wa'adi na wasu watanni a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe, sai kuma kasuwancin sai ta ƙara farfadowa daga baya, wanda kuma za mu ga cewa waɗanda suka rufe yanzu kuma suna ci gaba da bubbuɗewa, saboda yanzu akwai daman da zaka je ka shiga banki ka samu kuɗin da ya kai ₦500,000 ka zo ka raba mutane, wanda za ga cewa yanzu kowa ya san cewa an samu sauƙi kafin wannan wa'adin da aka ɗauka kuma ya cika.
To wannan bayani naka, tabbas na san duk wanda yake kallon mu ya fahimci inda muka dosa. Akwai wasu kuma da suke ganin cewa, ko kuma ce wasu ma masu sana'ar POS din ba su ma ji daɗi da aka dawo da kuɗaɗen nan ba, saboda a wannan lokacin suna ganin cewa sun samu riba sosai fiye da wayanda ma suka fi ɗaukan abun a wanda suke gallaza wa mutane, musamman wajen karɓar wato charges da ya wuce adadi, wanda kuma mutane da yawa suna ganin cewa wannan abun ma addini ya haramta shi, wanda da dama wani za a ga sun je sun saya kuɗi da kuɗi kuma sun zo. Akwai wanda za a ga 1,000 ma ya cire 300, akwai masu cire 400. Za a ga cewa kana son 1,000, mutum sai ya cire 300 ya baka 700, wani har 400. Na ga wanda har 400 an ciccire musu akan 1,000. Su kuma irin wannan mutanen, me za ka iya cewa game da su, musamman ganin cewa sun ga wannan abun sun ɗauke shi a matsayin dama ta wato samun wani arziki ko kuma wani abu na duniya?
To na ji daɗin wannan maganar da ka yi, saboda gaskiya matsala ce wadda gama garin matsala ta taɓa kowa, wadda kaman wancan karan da na fara magana, lokaci bai bamu dama ba, na fara taɓa wasu matsaloli da ya shafi wannan. Gaskiya, maganan gaskiya, Malam Abdulbasit, waɗannan mutanen da suka tsinci kansu akan wannan harkan da yake mu kira shi zalunci gaba ɗaya kawai, akwai zalunci a ciki, wanda zaka ce mutum ya baka naira, ya cire ₦1,000, a 1,000 nan zaka yi charges ɗin abin da ya kai ₦300, wato kenan yana da ₦700 a cikin 1,000. Kaga kenan zalunci ne gaba ɗaya. So wanda kuma yake zalunci, kaga ba zai so a ce wannan lokacin nashi ya wuce ba. Amma maganan gaskiya, idan muka ce Ana duba harka na ci gaba da kuma nasara. Nasara tana samuwa ne a daidai lokacin da mutane 70 cikin 100 ko kuma 80 cikin 100 suka samu nasara, ba wasu 'yan takaitattun mutane ba. Zan iya cewa waɗanda suka ji daɗin cewa ba su ji daɗin a dawo da kuɗi ba, ina ga su ne kaɗan, kashi kaɗan cikin 100 na waɗanda suka so a dawo da kuɗin. So wanda ba su ji daɗin a dawo da kuɗin ba su ne kaɗan. Wanda suka ji daɗi aka dawo da shi su ne masu yawa, saboda su suka amfana, su suka san wahalan da suke ciki. Na tashi a cikin community da su kuma society ɗin da naga cewa wannan a ido na naga cewa an karɓi ₦400 a 1,000. So kaga wanda ya yi wannan abin, kaga zalunci ne. Sannan kuma idan muka duba ga addinai gaba ɗaya, babu wani addini wadda tsakanin addinin Musulunci ko kuma addini na Christianity, babu wani addini da ta yarda da cewa ai zalunci. Sannan kuma kowane addini tana fatan cewa ku yi koyi da magabatanku, wato shugabanninku, wajen sassauta ma al'umma wurin su samu sauƙi. Na ga wanda ya yi POS ɗin ya samu dama a shagunansu, sun samu kuɗin kuma sun ba ma al'umma. Sannan kuma a yanzu haka kasuwancinsu ya tashi fiye da yadda kake tunani, saboda ba don komai ba, saboda sun tausaya mutane a lokacin da aka shiga wannan tsanani. Sannan kuma sun kamanta gaskiya, sannan kuma mutane sun ji daɗin wannan abin da suka yi, har ya sa yanzu haka wanda ma baya cire kuɗi a wajen shi yana cire kuɗi a wajen shi. So kaga kenan za mu iya cewa nasarar ta samu ne. Duk wani wanda yake POS zai yi alfahari kuma zai ji daɗi akan cewa yau sana'ar POS ta dawo, saboda yanzu akwai kuɗi, sannan kuma yana ci gaba da kasuwancinsa, fiye da waɗanda suke amfani da dama wajen siyan kuɗi da kuɗi kamar yadda ka ci. Wanda za ka ga cewa wanda yake da hanyar da zai iya samun kuɗi a wata hanya na daban, ko kuma ya cire kuɗin shi ya siya, ya je ya kawo ta, ya siyar wa mutane, ya gallaza mutane, ya siyar musu da tsada ko kuma ya ba su da tsada gurin cire charges din, za ga shi yake alfahari da wannan. Su kuma mu duba miliyoyin mutanen da su kuma gaba ɗaya suka rasa kasuwancin gaba ɗaya ta mutu, suka koma gida, wanda ba sa komai sakamakon ba su da wani hanyar da za su iya zuwa su samu kuɗin kuma zo su ci gaba da kasuwancinsu. Yanzu misali, abin da zai baka mamaki kuma zai faranta maka rai, statistically a Nigeria sama da mutum miliyan 17 suke operating POS a Nigeria. Sama da mutum miliyan 17 suke operating POS a Nigeria. Sannan in ka duba cikin miliyan 17, wanda suke operating POS din, suke da POS din nasu ne, kasuwancin nasu ne, jarin nasu ne, su ne miliyan 17. Sannan akwai sama da mutum miliyan 18 wanda su kuma suna amfana ne ƙarƙashin waɗanda suke da capital ɗin, suke da jarin. Misali, kamar kai ne mai kasuwan, kai ne mai jarin, kai ne mai table stand na POS ɗin, ko kuma kai ne mai shagon. So wannan yaron da ka ɗauka ya maka aiki, ire-irensu da aka ƙirga akwai mutum miliyan 18. Waɗanda kuma asali jarin nasu ne, kuɗin nasu ne, su suke kasuwancin, akwai mutum miliyan 17. So kaga kenan muna neman kusan mutum miliyan 30 da wani abu wanda a cikin Najeriya sun samu aiki ba tare da gwamnatin tarayya ta ba su aiki ba. Wannan su suka samar ma kansu da aiki suke yi. Daga cikin waɗannan mutanen, daga cikin masu jarin da kuma waɗanda suke aiki ƙarƙashin masu jarin, wasu sun yi aure, wasu su suke ciyar da iyalansu, wasu su suke ɗaukan nauyin karatunsu, wasu su suke ɗaukan nauyin iyayensu, wasu su suke ɗaukan ɗawainiyar rayuwarsu gaba ɗaya. Sai aka ce yau an kawo matsala na cash policy, gaba ɗaya ya durƙushe wannan kasuwancin gaba ɗaya. A ce akalla ba kasara ba mu ce mutum miliyan 5 su suke da yanzu access na samun kuɗi. Mutum sama da kusan miliyan 20 da wani abu sun koma gida, sun je sun kwanta, ba sa komai. Kai yanzu ga mai hankali, ga mai tunani, yana ganin cewa an samu riba, an samu ci gaba. So kaga dole duk wanda ya fito ya ce mun, ya ce baya jin da ko bai ji daɗin da wannan kuɗin ba, to mu ɗauka kawai azzalimi ne ko kuma zalunci yake sanye. Amma ga maganar gaskiya, waɗanda suke da waɗanda suka ɗauke shi a matsayin kasuwancinsu sun san cewa abu ne wanda ba aka samu ci gaba sosai akan shi.
Tabbas wannan, masu kallo, kuna jin yadda tattaunawar mu take kasancewa da wato Alhaji Shamsuddin. Kuma ni kaina ban yarda da wannan magana ta cewa wato wasu da suka nuna cewa su ba su ji daɗin dawowa da wannan ci gaba da kashe tsoffin kuɗi da aka yi ba, saboda kowane ɗan ƙasa ya san halin da aka shiga, musamman wannan al'amari ya girgiza kowa a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Kuma mu a wajen mu abin farin ciki ne da aka ce a ci gaba da karɓar tsoffin kuɗi, saboda mun ma fara ganin sauyi yanzu, musamman Idan ka duba mutanen da ke karkara a wannan lokacin, Allah kaɗai ya san irin bala'in da suka shiga, wanda su ba ma bankuna a kusa da su. Masu ma ba su kuɗin, masu POS ɗin, su ma ba sa samun kuɗin. Kaga sai dai aka ce wato za a gani ya ba da abinci domin a bashi sabulu ko wani abu, haka suka ci gaba da tafiyar da lamuransu a wannan lokacin. Kuma wani ya zo ya ce wai bai ji daɗi ba. Kaga wannan abu ne da za mu ce ma Allah ya yi wajen irin masu wannan halin. To mu duba magana da ta shafi ita kanta wato ƙarfin network ɗin ma, idan muka duba irin matsalolin da bankuna ke samu yanzu da al'umma, musamman da har ila yau ta harkar ta POS, za ga cewa akwai transaction, wato cinikayya da ake, ko kuma in ce wata alaka da bankuna suke samu da masu POS. Saboda na je bankuna da dama a cikin kwanakin nan, na ga yadda mutane ke zuwa da takardu, wato slip ɗin nan na POS, inda suke korafin cewa an cire kuɗi, kuɗi bai dawo account ɗinsu ba, kuma bai je inda aka aika ba. Kuma za a ga cewa ana ɗaukan tsawon lokaci. Wasu ma da dama sun gaya min cewa sai dai su haƙura da kuɗin, ba a dawo musu da shi. Me za ka iya cewa game da wannan matsala ko kuma takun saƙa da ake samu, wanda za a ga wani idan ya cire a POS ɗin ka ce ya je banki, sai ya ce a POS ɗinka ya cire? Abin ya kawo rigima da dama, wanda wani har police station an je. Sai wanda suke fahimta cewa tabbas dole banki na zan je ne, za a ga sun je. Kuma in ka je banki aka gaya maka abin da baka ji daɗi ba, ka ƙara dawo wajen mai POS. Me za ka iya cewa game da wannan lamari? Saboda a kwanakin baya an nuna mana kamar cewa mun kai munzali ko kuma network, muna da network inda za ta iya wadatar mana da ma duk wannan tsari da aka ɗauko a kwanakin baya na cashless policy na tura mun tura maka ta asusun banki.
To alhamdulillah, gaskiya Malam Abdulbasit, idan ka duba matsala na network kwanakin baya, kusan in ce gaskiya standard ɗin Najeriya ba ta kai a introducing na wannan policy inda aka kawo shi ba. Gaskiya ba mu kai ba, standard ɗin ba mu kai ba. Amma kuma tun da mun kawo shi bisa wasu dalilai waɗanda ya sa gwamnati ta kawo shi, wanda za ka ga kafin gwamnati ta aiwatar da wani aiki, za ga akwai wasu dalilai da ta sa a gabanta. Amma za ka samu gaskiya dalilin da ya sa aka yi shi bayi da wani ƙarfi sosai. To matsalar network wani matsala ce wadda ba ƙasa Najeriya kaɗai ba, duk duniya za a iya fuskantar matsalar network gaskiya. Amma kuma worst part ɗin shine a Najeriya ya fi ƙarfi gaskiya, wanda mun san cewa bisa la'akari da mai da abubuwa da suka koma harkan online na e-banking, yasa za ka ga yawan amfani da network ɗin da ake yi yasa cewa ƙarfinsa ya ragu sosai. Kuma maganan gaskiya ne, duk lokacin da zaka ci gaba da aiki da network, kowa ya yi nashi, zaka samu network ɗin yana rage ƙarfi sosai. So ba ma da wani adadi wanda za mu iya ƙara masa ƙarfi a daidai lokacin da ake aiki da shi. Yanzu misali, idan kana ƙoƙarin tura kuɗi, akwai wanda a wancan lokacin wanda a network ɗin baya da kyau sosai, sai ka tashi cikin dare sosai, wanda ka tabbatar da cewa lokacin mutane da yawa sun ragu, sai ka tura kuɗinka ko kuma ka yi wasu abubuwa. Ko kuma idan kana son ka yi aiki da network kuma kana son ka ji daɗi sosai, service ɗin ya zama yana da ƙarfi sosai, to sai ka tashi cikin dare, saboda lokacin ka san mutane da yawa sun sauka ba sa aiki da shi. To kaga za ka samu sauƙin aiki da shi. So kaga matsalar network wani matsala ne babba wadda za ta iya haddasa komai da komai, komai tana iya kawo. Sannan kuma ka yi magana akan matsalar cire kuɗi, wadda za ga an cire mutum kuɗi, so bata kai ga asusun shi mai POS ɗin ba, sannan shi kuma wanda ya ba da katin sa kuɗin kuma ta fita daga cikin account ɗin shi. Sannan kuma yaya kenan rikicin? So da yawa wannan rikici ya taɓa mutane da yawa, wanda an tawayar ma mutane da kai. Wani ma ba zai taɓa fahimtan ka ba. Abinda kawai ya sani kawai shine kuɗinsa ya fita daga cikin asusun shi, kai ka bashi, wanda kuma kai kuma network ɗin bata bar kuɗin ya shiga cikin account ɗinka ba. To yanzu irin waɗannan mutanen ya za ka yi da su? So kamar yadda masu sauraro suke bibiye da mu, suke kallon mu, shine ita karan kanta POS, na'urar POS, ina ganin kamar akalla ba a ƙasar ba, insha Allah na yi kamar shekara 4 ko zuwa 5 ina operating nashi. Na san yadda matsalolinta suke, na san baki waɗanda suka shige ta kwanan nan, sannan kuma na san irin matsalolin da za su iya fuskantar kansu a ciki, na san kuma wani hanya ne zai zama musu masu sauƙi wurin wayar ma mutane da kai. Maganan gaskiya shine da yawan mutane ba sa da ilimi akan harkan POS. Mutane ko sun ɗauke shi ne a matsayin wani Hannu baka hannu ƙwarya. Me yasa na ce hannu baka hannu ƙwarya? Shine sana'a ce wadda ba ta da wahalan farawa, sannan kuma ko da kana ɗan jarin kaɗan kaɗan za ka fara ta, amma kuma tana ƙunshe da wasu matsaloli da dama wadda ya kamata a ce ga kai wanda za ka fara kasuwan dole sai ka fahimce su kafin ka shiga cikin kasuwan, saboda zai baka sauƙin wurin magance wasu matsala idan ka saci kanka a ciki. Yanzu kaman kada mu cinye lokacin mu a wannan wurin, baran ɗan yi magana akan wasu matsaloli guda uku waɗanda manya-manya ne wanda ya kamata a ce kowane mai POS kafin ya fara, ko kuma idan yana cikin kasuwancin ma yanzu, to ya kamata a ce ya mai da hankali wajen su domin magance waɗannan matsalolin da ya kamata a ce ya yi domin aje kwastoma ko kuma fahimtar da kwastoma na cewa wannan kuɗin fa bai shiga cikin asusun shi ba. Na farko, idan lokacin da shi wanda yake da bukatan cire kuɗi ya baka katinsa, ka sa a cikin POS machine ɗinka ka cire, sai kuɗin ya rubuta declined. Wannan kalma ta declined, sannan kuma kaga kuɗin kuma shi wanda yake son a cire kuɗi a cikin account ɗin shi an yi debiting na shi, sannan kai kuma kuɗin bai shiga cikin account ɗinka ba. So nan da nan, nan take zai ga alert ya zo masa. So kai kuma kuɗin bai zo ba. Kuma a ka'ida na duk wanda yake POS gaba ɗaya a duk inda yake a Najeriya, babu wata dama da ta baka ka ba mutum kuɗi a daidai lokacin da wannan fefan ta rubuta declined. So yanzu ya za ka yi da wannan kwastoma? So wasu suna da fahimta, saboda an raba mutane kashi uku ne. Wasu suna da fahimtan cewa kuɗin fa ya fita amma bai shiga cikin asusunka ba. So yanzu me yake so? Yana son gamsasshen bayani wanda zai fahimci cewa yanzu kuɗin fa baya wajensa, amma ga inda za ka tura shi ya je ya samu kuɗin shi, ko kuma lokaci kaza za a yi da masa da kuɗi. Wannan shine kashin farko na mutane. Akwai kashi na biyu kuma wanda shi kuma yana buƙatan ya san cewa menene hujjar da zaka nuna masa na tabbacin cewa kuɗin baya cikin account ɗinka. Na biyu kenan. Na uku kuma, shi kuma gaba ɗaya shi kuma bai yadda da wannan na farkon ba, bai yadda da na biyu ba, bai yadda da inda zaka tura shi ba, sannan bai yadda da wani abu da zaka tura masa ba, sannan kuma shi abin da ya sani kawai shine kuɗinsa zaka bashi. So kaga dukkan su waɗannan mutane akwai hanyar da zaka bi da su kuma sai ku wanye lafiya. Mutum na farko, tun da yana da ilimi, zaka gaya masa cewa to wannan kuɗin fa bai fita ba, sannan kuma ga takarda nan, saboda ya iya karatu. So abu na farko shine zai je banki. Oh, sorry, kafin zuwa banki zai jira, akwai wa'adin da suka ɗauka su bankuna, wa'adi na awa 24 bayan transaction ɗin. To idan ta yi awa 24 ba tare da an dawo masa da kuɗinsa ba, to mataki na biyu shine zai je banki. Idan ya je banki, zai je customer service. Idan ya je customer service, akwai form da aka ware waɗannan na zallan masu POS ne, wanda ana ce masa dispute error form. Wannan form ɗin shine zai cika da sunan shi da sunan account number ɗin shi da kuma yawan kuɗin da ya cire da kuma kwanakin da ranar da ya cire wannan kuɗin. Sai su gaya masa cewa 5 working days, 6 working days, ya danganta da kwanakin da suka ɗauka masa, za su ce masa ya je, za su mayar masa da kuɗin shi. Kaga kenan shi ya ka magance wannan matsalan kuma zai je haka. To na biyu kuma yana neman hujja ne. Ina zai samu hujjar da kuɗin baya cikin account ɗinka? So shi kuma abin da zaka fara nuna masa shine cewa idan kuɗi ya fita irin wannan, baya shiga cikin asusunka, kuɗin ya makale ne tsakanin bankuna guda biyu, da is tsakanin bankinsa da aka cire kuɗin da kuma kai naka bankin. Kai kuma a matsayinka na agent na wannan bankuna guda biyu, kai kana tsakiya ne, kana tsakiya ne, tsakiya tsakiya. Saboda yanzu haka zaka iya gaya masa cewa abu ne mai sauƙi ka je ATM machine, wanda ba POS ba kenan, ATM machine, ka je ka cire kuɗi, sai ya gama ƙirga kuɗin gaba ɗaya kuma a yi debiting naka, kuma sai ya ƙi dispensing, sai ya ƙi maka dispensing na kuɗin. To wannan kuma, wani kuma sai ya ƙirga kuɗin ma, ya gama kuɗin, ya ƙirga, yana son ya yi dispensing, sai ya makale. Ka jira, ka jira, ka jira, ka jira, sai ka wuce, kuma sai ya ciro, sai ya bamu, sai wani ya zo ya ɗauka.
Kai kayo wannan, to me za ka je ka ce ma banki?
So kaga wannan kuma duka yana faruwa da yawa, ka gane? So kaga dole ne idan ya fahimci irin waɗannan maganganun kuma, sannan sai ka yi haƙuri. Sana'a ce wadda tana buƙatar haƙuri sosai.
Yanzu Shamsu ne, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai ka dora daga inda ka tsaya. To masu kallon, kuna jin da tattauna mu take kasancewa da Shamsuddin da yake mana bayani filla filla akan sana'ar ta POS, kuma ni kaina kun ga abu ya sai ban dariya. To za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin zai dora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwancin mu yau. Kuma idan kuna tare da mu tun daga farkon shirin, kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da Shamsuddin, wanda ɗan kasuwa ne, kuma musamman shi ma yana yin harkar ta POS, saboda yanzu abu mai kamar wuya ne kaga ɗan kasuwar da baya da na'urar POS, wanda kuma shi yasa yake mana bayanin. Kuma na san ga duk wanda yake biye da wannan shiri yana fahimtar duk wani bayani da muke. To Shamsuddin, barka da cikin shirin.
Barkan ka dai.
Yawa, ka ɗauko bayani ɗazu na dakatar da kai.
Eh, kaman maganar da na yi baka dariya shine na ce maka abu ne mai sauƙi ka je ATM machine, ka je ka cire kuɗi, ka sa katin ka, kuma kuɗin ya ƙirga. Gashi kana ji yana ƙirga ma kuɗi, zai gama ƙirga kuma, amma ba zai yi dispensing ba. Ka jira, ka jira, ka gaji da jira, sai ka wuce. Wani kuma yana zuwa kawai sai ya yi dispensing, sai kuɗin ya fita. Ka gane ko? To shi kuma in ya ga dama ya kwashe, in ya ga dama dai abin da ya kamata yi, amma ya san cewa abu ne wanda kuɗin ba za ta ciwu ba. To kaga wannan matsalan, idan har za ka iya yin haƙuri, kamar yadda na ce sana'a ce wadda dole sai ka zama mai haƙuri sosai, domin wani yana da zafi akan abin da ya shafi kuɗi, wani baya da sassauci gaba ɗaya, babu yadda zai ma sassauci. Abin da ya sani kawai shine kuɗin shi ka bashi a lokacin. Kai kuma kuɗin ya shiga bai shiga babu yadda za ka yi, kawai ka bashi kuɗin shi. To dole ka zama mai haƙuri. Kai kuma lokacin da ya tashi ya fara fafa, kai kuma ka sauka, ka yi haƙuri, ka gane cewa kai fa kasuwanci kake, shi kuma abin da kake so shine kai agent ne yanzu wanda za ka kwantar masa da hankali cewa network ta sa ransa ya ɓaci, kai kuma so kake ka kwantar da hankalinsa gobe ya dawo. Sai ka yi haƙuri, sai ka gaya masa cewa kuɗin baya wajen shi, amma ga adadin abu kaza da zai yi. To in ka tura shi banki, in ya tafi to, in bai tafi ba sai ka bi mataki na biyu. Mataki na biyu shine akwai wasu mashinan da aka yi programming ɗinsu yanzu suna iya magance matsaloli nan take a POS kenan. Cikin POS machine ɗin an yi programming ɗinsu, suna iya magance wasu matsaloli, musamman ma idan har ka ɗauki wannan print out ɗin. Idan ka ɗauki print out ɗin, ka ɗauki wasu nambobin wanda aka yi wannan transaction ɗin na decline ɗin, za ka tura musu, za ka gaya musu, za ka yi forwarding complaint ɗinka na cewa ka yi transacting na kuɗi so so lokaci kaza ya yi pending ko ya yi decline, kuma an cire ma customer ɗin, sannan kuma gashi yana complain. Za su ce masa ya je, za su ba da masa da kuɗin shi. To wanda kuma a idan suka tashi dawo da kuɗin, ba wai suna dawo da shi cikin account ɗin mai POS ba ne, suna komar ma mai banki da kuɗin shi, za su tura masa. To kaga kenan za ka gaya masa cewa yayi haƙuri ya tafi, za su da masa da kuɗin shi. So kaga akwai kuma wanda za su tambaye ka, in suka tashi dawo da kuɗin, ta ina za su dawo da shi? Za su dawo da shi cikin account ɗinka ne ko kuma za su komar ma mai wannan ɗin? So idan kana son ka samu sauƙi, wani lokaci idan mutum ne wanda ka san shi kuma kana tare da shi, so kana iya cewa su da shi through account ɗinka, kai kuma sai ka ɗauki kuɗin ka bashi lokacin da suka dawo da shi.
Saboda zai maka gardama an tura mai, ya ce ba a tura mai ba kenan.
Yawwa, a in ma suka tura masa, wannan babu yadda zai yi, saboda banki ba ta ƙarya. Babu yadda za ka yi ka tura mutum kuɗi ya denying. Dole akwai matakan da za a bi kuma a tabbatar da cewa kuɗin ya shiga ko kuma bai shiga ba. So kawai dai zaka bashi ne a matsayinka na wanda kake ganin cewa kuna wuri ɗaya tare da shi, ka bashi ya wuce. Daga bayan sun dama da kuɗin cikin account ɗinka, sai ka ci gaba da amfani da shi. Wannan shine a taƙaice. Dole masu POS sun yi haƙuri da customer, sannan kuma su sun tabbatar da cewa suna da ilimi akan yadda za su wayar masu customers ɗinsu wanda suka zo cire kuɗi a kowane lokaci.
To tabbas a wannan bayani naka ni kaina na fahimta. Yanzu abu na biyu shine za mu duba wato wata matsala da ake ganin cewa wasu kan ɗauki abin a matsayin ci gaba, wasu kuma suna gani kamar matsala ne. Wato rashin tantance sahihin cibiyoyin da suke baiwa mutane bashi, musamman a nan Najeriya. Abun nan da ake kira turance da loan, wanda ga cewa a wannan matakin da ya kamata a ce an samu da mutane wato harkar da ko kuma ta hanyar da za su yi karɓi bashi cikin sauƙi, ba wai wanda zai kawo musu matsala, wanda ana ganin cewa akwai cibiyoyi wajen 173 yanzu da suke baiwa mutane bashi a nan faɗin Najeriya gabaki ɗaya, wanda a ranar Talata ne hukumar masu sayan kayayyaki ta Najeriya, wato FCCPC, ta sanar da waɗannan, ta ba da wannan umarni na lokacin da take tantance waɗannan cibiyoyi, wanda kuma da yawa za ga cewa waɗannan cibiyoyin da suke baiwa mutane bashi, akwai wanda za ga ta wayar kamar za kana gida za ka karɓa, wani kuma za ga cewa sai ka je ka ofishin su, ka je ka cike wasu takardu da wasu abubuwa. To akwai musamman idan muka duba yanda wannan suke baiwa mutane bashi, akwai wanda suna bi ta wannan har a sun baka bashi su ci mutuncinka. Na ga wanda har hotunan su aka dinga sawa ana turo ma duk wani, kamar yanzu ina da nambar ka a wayata, to na ci bashin, maybe na samu matsala lokacin ya kai.
Bara sai ga an turo maka hoto na wai ina da cutar nan ta HIV ko dai wani abu, su yi declaring ɗinka wanted. Wannan ni na gani, abokaina wanda ta waya suka karɓi bashin, na ga irin wannan abubuwan wanda da yawa za a ga wani ya kira ni mace a wani daman baya da lafiya na da me za ka iya cewa game da wayannan cibiyoyin masu ba da bashi da ma masu karɓa, da kuma yadda wasu suke amfani da wannan abun su ci zarafin mutane domin tarnishing, wato su ma bata musu rayuwa da suna akan wasu kalilan kuɗi da suka ba su?
To, duk inda aka ce, a Hausa sun gama magana, suka ce inda akwai kwaɗayi Akwai wulaƙanci.
akwai wulaƙanci.
To, haka rayuwar take. Sannan kuma mu ɗauka cewa a ƙasa irin namu Najeriya, mun ɗauka cewa komai da yawan abubuwa mun ɗauke shi a banza ake samun shi. Duk abin da kake ga cewa mutane sun yi cincirindo, sun cika, suna son su je su yi, to zaka samu akwai wani garaɓasa da ake ganin cewa akwai cin banza a ciki. To kuma idan aka bi wannan kuma sai ga an zo an samu wulaƙanci
ba tare da kayi bincike.
Ba tare da kayi bincike ba. Ai duk inda aka ji an ce to ana ba da loan, ana ba da bashi kuma zaka biya, wani kawai nan take idan ya tashi tafiya kawai zai ce bari in je in karɓa, ai ba zan biya ba, ai kayan gwamnati ne, ba za mu biya ba, ka gane? Wanda kuma daga baya kuma sai ka samu kuma akwai wulaƙanci a ciki. Duk wanda ya san abin da ake ce ma karɓan bashi, loan, so ya san cewa akwai wulaƙanci a ciki. So dole ne ya bi duk wasu matakai da zai bi domin ganin cewa ya cire kansa akan wannan wulakancin, shine ya biya akan wa'adin da ya ɗauka. Sannan kuma wace dalili ce za ta saka ka je ka karɓi bashi? Ka san akwai dalilai diya. Wani ba za mu iya hana shi ba saboda dalili ne wanda tana da ƙarfi sosai, wani kuma dalilin ba ta da ƙarfi, wani ma gaba ɗaya idan ya karɓi bashin ma ma san me zai da shi ba, kuɗin kawai ya dai kashe shi a hankin banza saboda kuɗin gwamnati ne.
ba abin da zai kawai
Yanzu kamar misali shugaban ƙasa mai ci ne yanzu wanda yake kan gado, wanda za ga cewa ya kawo program da ake ce ma Anchor Borrower program, wanda akan agriculture aka yi shi, wanda da yawan mutane sun yi ca lokacin da suka ji an ce ana ba da loan, ana ba da kuɗi, sun ta karɓa, sun ta karɓa. Ni na ga wanda da yawan su ma aure suka dinga yi da kuɗin, wasu kuma da yawa mashina suka dinga siya, wasu kuma da yawan su kawai su yara ne suna ta siyan wayoyi kawai da sauransu. Wanda kawai in ka tambayi mutum me yasa ya karɓi wannan kuɗin, zai ce maka ai kuɗin gwamnati ne, saboda ba za a biya ba. Wani kuma zai ce ma hab da zaran wata gwamnatin ma ta zo gaba ɗaya ta yafe maka, ka gane? So waɗannan dalilan yasa ya kamata a ce kowa in zai karɓi kuɗin, ba wai cewa ne karɓan kuɗin bai da kyau ba gaba ɗaya. So ya kamata ka san me dalilin da za ka yi, sannan kuma in ka karɓe shi a wani hanya za ka bi da shi ganin cewa ka biya a lokacin da aka buƙaci wannan kuɗin. So gaskiya a kowane ƙasa a duniya babu ƙasar da ta yarda da cewa babu ƙasar da ta yarda da zalunci, sannan kuma babu ƙasar da ta yarda da cewa a ci zarafin ɗan ƙasa. So waɗannan mutane waɗanda za ka samu kun karɓi bashin su wanda ba su biya ba, amma sun bi ta wani hanya da za su iya wulaƙanta ka, za su iya cin mutuncin ka, ci zarafin ka, wadda gaskiya ba hanyar da ya kamata a ce sun bi ba kenan, saboda akwai hanyoyi da dama da ya kamata a ce kun bi domin ganin cewa kun karɓi kuɗaɗen ku ko kuma kun gurfanar da su a hukumance domin ganin cewa kun ba ma hukuma dama domin ta gabatar da aikinta a kai. So yanzu kaman akwai wani tasirantuwa da yanayi wanda za ka iya ba mutum bashi, sannan kuma akwai wasu abubuwa da za ka buƙata a hannunsa, wanda idan kana da su a hannunka, ina ga abu ne mai wahala ya guje maka, saboda ko da ya guje maka shine akwai lokacin da zai buƙaci wani abu na ƙasa wanda dole sai ya biya wannan kuɗin. In ma bai biya wannan kuɗin ba, to tana iya sa sanadiyan da zai sa ya wargaza wasu lamurorinsa na rayuwa gaba ɗaya. Yanzu misali kamar wanda yake son ya baka bashi, sai ya ce yana buƙatar national identity card ɗinka, ko kuma yana buƙatar BVN ɗinka, ko kuma yana buƙatar voters card ɗinka da sauransu. Waɗannan abubuwa ne wanda za ka kama ba wani abu ba ne, amma means of identification ne. In aka karɓe su aka ajiye shekaru da shekaru, shekara masu da yawa, idan baka biya wannan bashin ba, akwai inda za a je ajiye wannan bayanai naka na sirri, wanda sai ka tashi neman wani abu sai ka ji mamakin cewa ai lokaci kaza zuwa lokaci kaza kayi offense kaza, kayi abu kaza, kayi abu kaza. Kaga kenan kana tarnishing image ɗinka. Kaga kenan daga nan shi yasa kaman ga ƙasashe da suka ci gaba, kamar yanzu irin ƙasashe kamar irin su Saudiya, Kuwait, Dubai da sauransu, idan kai laifi babu ruwansu, ba su damu da wai sai ka kai kanka gurin hukuma ba. A'a, kawai charges din kawai za a tura maka a ce maka kai laifi kaza, an yi charging ɗinka kaza da kaza kaza, shikenan kawai su rabu da kai. Kai in kana da hankali ka je ka biya, in baka da hankali kuma ka ajiye, akwai lokacin da za su kama ka. So suna da hanyoyi da dama wanda za su iya kama mutum. To ina son hukumomi a Najeriya su yi amfani da irin wannan daman kafin su ba mutum bashi, su tabbatar da cewa suna da wani sahihin Labari ko kuma wasu abubuwa dangane da wannan wanda za su bashi bashin. Sannan kuma dan mutum kawai ya cika abu online, kawai ya ce yana buƙatan a bashi bashi, kuma aka bashi bashi, amma su ma suna da kuskure akan me aka bashi bashin, me zai yi da shi, ba su sani ba. Su dai kawai sun cika, sun ba da dama, sun cika. Sannan kuma kai ka san Najeriya da abin da za a yi shine da wanda suke ba da bashin da kuma wanda suke karɓa duka ana yin kashe maraba ne.
Sosai.
So wannan kawai shine a taƙaice.
To gaskiya wannan bayanin naka haka ne, saboda kam da yawa da ni kaina abokaina da suka yi fuskanci irin wannan matsalar sun karɓa ne. Na ce, to me yasa ka karɓa ne? Za ka yi da shi? Wani business plan kake da shi? Wani kasuwanci kake? Da yawa sai dai ga mutum ya je ya sai waya, kuma wannan mindset din na cewa ai kuɗin gwamnati ne, ba za mu biya ba, su ne suke fakewa da shi. Kuma matsalar bashi, ni da kai na sani, ko da gwamnati ne suka baka, dole sai ka biya. A addinance ma ai bashi ka karɓa, ba wai kuɗin ka ba ne. Amma mutane na mantawa da wannan, sai an zo kuma abin da yake sa har a kai ga cin mutuncin, gazawa na rashin biyan da kai ne, saboda ka biya da duk wannan matakin. Akwai lokacin da ga an zo ana kiran mutum, daga ya daga, in ya ji sunan sai ya yanke.
Kaga daman bai da
To suka bi matakai, suka dinga kiran wasu lambobi da suke cikin wayarka, mutane dai ba wani response mai kyau, sai ga sun fara yaɗa hotunan ka, ko su ce kana da cuta, ko su ce kai ɓarawo ne, ko wani abu dai wanda daga baya za a ga cewa an ci mutuncinka. Amma kai ma ya kamata kai da ka karɓi bashin ka bi hanyar da ya kamata ka biya su a wani lafiya, inda har kana so ka kare mutuncin kanka. To da ƙarshe, Shamsuddin, zan so mu ɗan duba lamarin da ya shafi kasuwancin da kake kai, musamman saboda masu kallo su san wato inda ka shahara, kuma da ma a daidai wannan lokaci na da ake approaching ɗin, ko kuma ce nan da kwanaki 2 zuwa 3 za a yi bikin ƙaramar sallah. Ya yanayin kasuwancin naku, kuma musamman akan yanayin hawa da sauka farashin kayan ku, duk da cewa muna jin yadda wasu ɓangarori da dama masu kayan abinci, masu kayan sutura suna ta kukan cewa farashi tana ci gaba da hawa. Wani hali ake ciki musamman game da kasuwancin da kai kake?
So, ni dai kasuwar da nake shi ne kasuwa ce wadda suna da yawa gaskiya. Ban tsaya a guri ɗaya ba.
Kana sai da yadina da sauransu.
Ban tsaya a waje ɗaya ba gaskiya. Kusa in ce dai wanne kake son ne magana akai?
Zan so kan magana akan wanda a daidai wannan lokacin ya fi karbuwa.
So kaga abin ne magana akan batun harkan kayan sawa, shadda, atamfa, lace da sauransu. Wannan su ne dai wanda suke cin lokacin su yanzu. So su ma dai an ce alhamdulillahi kasuwa ne wadda gaskiya akwai kasuwa sosai, kuma mutane sun yi ƙoƙarin siyan kayayyaki 100% ta kowane ɓangare gaskiya. Muna samun kasuwa, kuma sannan mutane suna siyan kayayyaki, kama da manya manya masu manyan farashi, kama da masu sauƙin farashi, kama kuma da ƙananan, gaba ɗaya mutane suna siya, kuma sun yi ƙoƙari sosai. Sannan kuma muna ƙara kira ga ita gwamnati domin ta yi dubi da cewa za a yi sallah ne a wata yana tsakiya. Ina ganin kamar yana sha nawa ne, yana da tsakiya.
Musamman irin mura mai ɗinkin sallah ba masu karɓar albashi.
Yana tsakiya ne gaskiya. To kaga watan ma bata yi nisa ba, ina ganin kamar za a yi sallah ne kamar tana 19 ne ko tana 20 da wani abu. To ya kamata a ce gwamnati ta sauƙaƙa mutane, kama daga gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya, wurin ganin cewa ta biya albashi domin mutane su ƙara samu, musamman ma wani ma'aikatan gwamnati wanda za su samu dama su ma su ga cewa sun yi bikin sallah da kuɗi, kuma sun yi ma 'ya'yansu hidindimu kamar yadda wasu mutanen da dama 'yan kasuwa suka dinga yi a kai. So wannan abin da ya shafi harkan kasuwanci namu na harkan kasuwan shadda da atamfa da sauransu, zan iya cewa gaskiya 100% mun samu gamsuwa a kai, musamman ma daga wannan lokacin da aka dawo da karɓan kuɗaɗe, wanda ba ma da wani matsala a kan shi. So
To ya magana hawa da saukar farashi kuma a kwanakin ba, ko kuma daga nan zuwa wata 2 da suka gabata zuwa yanzu, yayin farashin atamfa da shadda da sauransu ya kasance?
Gaskiya
Karuwa aka samu da kasan a lokacin sallah akan samu sauyi, kamar masu kayan miya yanzu suna kan lokacin su, kuma farashi ya matuƙar tashi, wanda tumatir ma yanzu a makon da ya gabata wani yana ce mun kwando ya kai ₦30,000, wanda wani lokaci za a ga 8,000, 9,000 ma suke sayan shi. Kuya wani hali ake ciki?
To gaskiya sana'a ta shadda, sana'a ta kayan sawa abu ne wanda yake da sirri sosai. Sannan kuma gaskiya Ga kowa, duk wanda yake bibiye da mu kuma yana kallon wannan shirin kuma yana wannan sana'a, ya san da maganar da zan faɗa yanzu, yana kuma bibiyan abin da zan ce yanzu, ya san cewa sana'a ce mai sirri, sannan kuma sana'a ce wadda ba ta da riba. Abin da kawai ka sani shine manya waɗanda za su iya siyan kayan in a very large quantity, wanda za su iya siyan shi wani adadi mai yawa, ko kuma za su iya zuwa wani ƙasa na daban a bugo masa kayan su shigo da shi Najeriya. Wannan su ne suke jin daɗin kasuwan fiye da waɗanda 'yan safa-safa ne a wannan lokacin. Za ka samu atamfa gaba ɗayanta, atamfa za ka iya sayar da ita ka ci riban ₦200, 100, 300. So yanzu ga wanda ya je ɗauko kayan atamfa ya yi mata dako daga Kano ko kuma daga wani jiha ya je kawo ta shagon sai ya kawo Abuja, a ce duka duka ribar da take cikin atamfa ba ta wuce 300 ba, 400. Kaga wani abu ne wadda gaskiya sana'a ne wadda idan ba ka jure ka yi haƙuri ba za ka iya yin ta ba, sannan in ba wai kana da jari mai ƙarfi sosai ba. So amma mai daɗin ta, ita kuma sana'a ce wadda in aka tashi siya ana siya ne da yawa ba da kaɗan ba. Yanzu misali kamar wanda zai iya sayar da abu guda biyu ko guda uku a rana ya ci riban kowane guda ɗaya ci riban 1,500 a kai 2,000. So kai kuma za ka iya sayar da a lokaci guda ɗaya kana iya sayar da guda 100, 150, 200. In ka buga wannan kuɗin ɗari ɗari ko 300 ko da ka samu riba adadin wannan kuɗin, za ka ga cewa kuma ka samu wani kuɗi mai riba sosai. So ka kasuwa ce wadda tana da sirri, sannan kuma siyar da kaya, ba da farashin kayan ba ta da wani takaitaccen farashi, ya danganta ga sauƙin wanda yake siyar da kayan da kuma irin rahamar da yake da shi, sannan kuma da ya danganta da yanayin yadda yake son ya yi mu'amala na jawo kwastoma tsakaninsa.
To ina matuƙar godiya sosai, Shamsuddin. Dama an fara ɗaga mu hannu, lokaci ya mana halinsa. Gaskiya na ji daɗin bayanin da ka mana sosai, kuma wannan shirin musamman na san masu kallo ma sun fahimci duk wani bayani da ya kamata su sani tun daga maudu'inmu na farko har zuwa wannan lokaci da kamar takaitaccen bayani akan sana'a ta sai da yadi, atamfa da sauransu. Da fatan duk lokacin da muka buƙace ka za ka ba mu lokaci kamar haka in kana gari kenan. To masu kallo, duka duka iya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na kasuwanci ma. A madadin ni da shirye shirin na gabatar, wato Abdulbata Salma, kuma da bakon na wato Shamsuddin, nake cewa ku tara da mu a wani mako domin ganin mu da sabon shirin na kasuwancin mu da kuma sabon maudu'in da za mu ɗauko muku. A huta lafiya, bisalam.